Insha Allah. Ya Ibrahim,
Sun wahalar da mu a kan kalmar hagu, sun cutar da mu da mu da masoyanmu, wai domin su duniya sun zarge mu, mu tsaya kan mu kar su yi mana face shi. Ai rana ta riga dare ya riske mu, ba sa so a so mu ko a ji zancen mu, ba sa so a gan mu ko a yi hirar mu, ba sa so a ba mu ko a ji tausan mu, su shirin su karkasa su yi dace shi. To ku riƙe kar ku ba mu gausi zai ba mu, in kun ƙi mu Shehu titi ya so mu, kun kore mu Shehu shi ya karɓe mu, jahilci ya sa kuke ƙin zancen mu, da da bakin mu gaskiya matsala ce tabbas. To ba da jiki ba ne muke yin motsin mu, ba kuma zuciya ba ce ke rainon mu, ƙofar gaskiya muke son baramu, in kun sharrikan ku ba sa cutar mu, san mu da Shehu sabuwar yanci Shehu. Ga farko cikin ƙarshen ƙarshen mu, ga filin ma cikin boyewar mu, ƙaunar Shehu ce silar dacewar mu, a cikin Shehu ne muke hutawar mu, in kuka mu bayyana rasa dace. Mun kare cikin ka ya Ibrahimu, mun ɓoye cikin ka ne ya kamkamu, kar ka bari akan bida ya washe mu, ba mu da kanka Shehu su ba sa ba mu, yau maganar da zan faɗi hujja ce shi. To sun kulle mu ya muradi buɗe mu, sun kayar da mu muradi ka tashe mu, sun mana kwamiti na su.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, ine wa kowa fatan alkhairi, fatan kuna cikin amincin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan wato program da nake a programming a yanzu, to ‘yan uwa, za ku ga a Sankawi Native Medicine, a cibiyar magunguna na abin da ya shafi gargajiya da kuma harkar asararu. To ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani a gabana, gashi nan sabulu ne, wanda wannan sabulun ba bako ba ne a gurin waɗansu daga cikin ‘yan uwa, waɗansu kuma bako ne a gurinsu, sun gani amma ba su taɓa yin amfani da shi ba. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan sabulu, sabulu ne da wannan cibiya ta Asankawi Native Medicine take haɗawa. Wannan sabulun, ‘yan uwa, yana magani akan abin da ya shafi wato mutumin da yake fama da rashin lafiya majhuliya, an rasa me yake damunsa. To yan uwa, ana ɗaukar wannan sabulun a dinka yi masa amfani da shi, ya dinka yin wanka, ya daina amfani da kowanne kalar sabulu sai wannan. Akwai hayaki da ake haɗawa da shi. To da himmar manzo Allah sallallahu alaihi, Allah zai warkar da cutar da take cikin jikinsa. Sannan yan uwa, wannan sabulun ana yin amfani da shi a ɓangaren menene? Wato duk wanda yake amfani da wannan sabulun zai karya masa sihirin jikinsa. Binne masa aka yi ko kuwa ido ne ko baki ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun law kana shay'un sabiqul qadri la sabaqatul ayn. Wato ido da baki jifan su gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wani abu da zai riga kaddara zuwa, to jifan ido da baki shine zai riga kaddara zuwa. To in uwa, waɗansu za su ce an fito ana wani, kowa dai da abin da na san zai faɗa, wani ya faɗa alkhairi, wani ya faɗi sharri. To wa kafallahu almu'minina alqitala dai.
Wa kana Allahu qawiyyan aziza wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Abinda za mu faɗa kenan. In uwa, kamar yadda kuka sani, wannan sabulu ba bako ba ne a gurin ku. In dai abu ne wanda ya shafi mas'alar wato jifa, sihiri na jiki, warware sihirin jiki, karya tanadi na abokan gaba, makiya masu jifa da baki ko da ido ko da wani jinnu ko da wani abun da kama da haka, mamugunta dai waɗanda wato babu Allah a ransu. To idan aka ɗauki wannan sabulun ana yi, Allah yana zama gatan lamari a fita daga damuwar da ake ciki. Idan kuma matsala ce ta abin da ya shafi wato jinnu, aljanu, ko da wannan aljanin na kitul wa'adi ne, wato aljanin da za a cire shi a yi waɗansu abubuwa na cire aljani daga jikin mutum ya fice ya kuma dawowa daga baya, to ko da wannan aljanin ne, idan aka ɗauki wannan sabulun ana wanka da shi, akwai hayaki da ake haɗawa, wanda wannan hayaki idan mutum ya ɗauki wannan sabulun yana wanka da shi kuma yana hayaka wannan hayakin, to albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aljanin zai fita daga jikin mutum, zai rabu da shi har abada, kai da shi kun rabu kenan. Sannan yan uwa, akan abin da ya shafi matsala ta lalacewar harkokin kasuwa, wannan sabulu idan ɗan kasuwa ya ɗauka, wallahi akan wakalla kwana ɗaya, biyu, uku, sai kaga abin da Allah subhanahu wataala zai yi akan buɗe harkokin kasuwarka albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, na san akwai waɗanda za su yi wani abu wanda ya kama da kamar zagi ko abin da ya kama da haka, a dozin kiya, ba za mu damu da wannan ba. Ni bana warkar da mara lafiya, kuma wato bana ba karya sihirin jikin mutum, a'a, ni sababi ne. Abinda nake bayarwa sababi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa al-akhdhu bil asbab la yunafa bit tawakkul, wato yin riko da dalilin da zai sa ka riski wani abu a gurin Allah baya kore imanin bawa a tsakaninsa da Allah. Misali, yanzu wannan sabulu ne na hada wanda na tabbatar yana amfani a ɓangaren karya sihirin jiki, buɗe ƙofofin wato a harkokin rayuwar ɗan adam, karya sihiri, wato matsala ta abin da ya shafi jinnu, duka wannan sabulun ana amfani da shi a wannan ɓangaren. Misali, sai mutum ya zo, da ka zo sai ka ce da ni, a san kawai ina fama da matsala kaza da kaza, sai na ce to wannan sabulun shi zan baka, sai na ɗauka na baka, na ɗau wani garin maganin ko kuma wani hayaƙin sai na baka, na ce ka je ka rinka amfani da shi. Hakan baya nufin imanin ka ya sauka daga kan doron imani da cewa Allah subhanahu wataala shine ke warkarwa. A'a, ka riki wannan ne a matsayin sababi, dalili a matsayin sababi, wasila ne, tsari ne wanda zai riskar da kai wannan lafiyar da kake nema a gurin Allah, tare da cewa kai ka san wannan abin da aka baka ba shine yake warkarwa ba, hakikanin wanda yake warkarwa shine Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya faɗa al-akhdhu bil asbab, yin riko da magani, shan magani don ka samu waraka, la yunafa bi tawakkul, baya kore imani da yake tsakaninka da Allah cewa Allah ne yake warkar da rashin lafiya. Don haka kada ka yi tunanin kowai idan na baka, a ni ina da yaƙini idan na ɗauka na baka Allah ba zai kunyata ni ba, kuma Allah subhanahu wataala shine yake yi, ni dai na riƙe wannan a matsayin ne asbab. Yawa, wannan shine abin da yake da akwai. Sannan yan uwa, abin da ya shafi ɓangaren ƙarfin maza, ku yi haƙuri yan uwa, wannan a talla ne na abin da ya shafi magani, kuma duka gabaki ɗaya muna yi ne wato don amfanar da yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan garin maganin da kuke gani yan uwa, abu ne wanda ya shafi abin da ya shafi wato ƙarfin maza, kuwa, girman, ƙara girman gaba, ya yi kauri, ya zazzago gwargwadon yadda mutum yake buƙata. Sannan akwai haɗin da ake wanda mutum idan ya sha, a misali, ko da yana saurin inzali, to ba zai dinka saurin inzali ba. Ya danganta, zaka ga wani saboda yanayin wato a wasa da gabansa kafin aure ya kawo istimna'i, wannan duk shi yake janyo musibu da bala'ai, kaga sun taru a maran mutum, abubuwa su faru yadda ba a so. To yan uwa, wannan magani shi garanti, wannan haɗi ne wanda ake sha da madara. Kwana 1 zuwa sati 1 gaban ka zai fara zazzagowa, zai ƙarfi, sannan kuma zai kauri. Wannan kenan haɗi na abin da ya shafi wato girman gaba kenan. Wanda yake tunanin cewa babu maganin ƙara girman gaba, don girman zatin Allah ya neme ni, ya zo ni da shi mu zauna akan wannan matsalar a haɗa masa ya sha zuwa sati 1, don girman Allah ya neme ni. Sannan yan uwa, abin da ya shafi wato matsala ta abin da ya shafi basir, kowanne irin basir kake fama da shi, basir mai tsiro, kowanne irin basir, ko wanda yake kulle ciki, yan uwa, don girman Allah ka zo in baka wannan maganin na basir. Duk cutar da take cikin ka ta basir, ta abin da ya haddasa ma basir, wallahi sai ka fitar da shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, idan abu ne wanda ya shafi ɓangaren sanyi, Na mara ko na jiki. To ‘yan uwa, wannan maganin, wallahi duk wanda ya sha wannan maganin sai Allah subhanahu wataala ya jibinci al'amuransa, in dai abu ne wanda ya shafi ɓangaren ne, ɓangaren sanyi, albarkacin manzo Allah sallallahu. Sannan ‘yan uwa, ina son ba mu wani liket akan abin da ya shafi wato matsalar wato magani, wato ƙarfin maza. Da yawa zaka ga mutane suna shan maganin ƙarfin maza, sai ka ji mutum ya ce na sha, na sha, na sha, na kashe kuɗaɗe, amma abun bai ba. To majority abin da yake kawo wannan, wani zubin magana ta gaskiya, wani yana ɗauke da wani mugun sanyi ko wani shegen basir yana tare da shi. To kaga duk mutumin da yake da ɗauke da wani mummunan sanyi ko basir, lafiyayyen basir a jikinsa, to fa zai wahala kaga ya sha maganin ƙarfin maza kaɗaiyatan a ce wannan maganin ya tasirantu da shi. Dole kana buƙatar idan aka tabbatar da wannan ma sanyin a mararka, to a fara baka maganin da zaka yi refreshing na mararka gaba ɗaya. Idan basir ne ka fitar da shi tukunna ka wannan, to sai a baka wannan maganin. The moment ka sha a wannan lokacin, to zaka ga ka wato ka riski wato alkhairin da ake riska a cikin wannan maganin. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan sabulu ne, ko minti 30 ba mu ba da ƙarasa da gama haɗa wannan sabulun, ko minti 30 ba mu ba. Don haka duk wanda yake buƙatar wannan sabulu na abin da ya shafi wato a warware sihirin jiki ko binne ma aka yi ko yi aka yi ma da jinnu, ana haɗawa da hayaki, ana haɗawa da hayaki. Idan kuma abu ne wanda ya shafi matsala ta warware harkokin kasuwa, al'amura sun tsaya, to wannan iyaka sabulun kawai ake ɗauka a dinka amfani da shi. Iyaka sabulun kawai ake ɗauka a dinka amfani da shi. Idan ma ƴan uwa ne almajirai, kana mu'amala ta harkar addu'a, ba abokanan mu'amala da sauransu, to ka zo a baka wannan sabulun, a baka hayaki, ka dinka yi kwana ɗaya, biyu, uku, ka ga yadda Allah subhanahu wataala zai buɗe ƙofofin arziki, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa wannan al-asbabu ne alladhi la yunafa bi tawakkul. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk abin da muka tara muke ba wa ƴan uwa su amfani da shi, ba mu muke yi ba. Babu wanda ya isa ya warkar da kai daga wata rashin lafiya da kake fama da ita. Babu wanda ya isa ya fitar da kai daga wani kunci ko talauci ko takaicin da kake da shi. Amma akwai asbab wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin riko da su baya kore imanin mutum. To mu muna ba da asbab ne, amma haƙiƙanin wanda yake warkar da cuta ya damu damuwa shine Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka wannan sabulu, ƴan uwa, idan kuna buƙata, ƴan uwa, za ku iya tuntuɓar mu akan nambar waya 07066677916. Idan kuma ƴan uwa wato kuna so direct ku dinka ganin magungunan mu da muke dorawa na talla da kuma ya ce ake haɗa waɗansu, to za ku iya zuwa kan wato YouTube channel, wato ku yi search a Sankawi Online TV, to za ku ga hotona ne a kai. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora wata fa'ida ta magani ko ta asararu, to za a sanar da ku, kuma ku zo ku kalla kuma ku ga ya ce ake haɗawa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa da suke ƙasashen waje haka, wanda babu dama a kira ka direct, kira direct, ba a Najeriya suke ba, to wannan number da muka faɗa 07066677916 ita ce number da muke yin WhatsApp da ita. Sannan akwai wata number da za a iya tuntuɓar mu kira direct, ita ce 091 3919 4919. Wannan number ita ma za a iya kiran mu direct a kanta, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ƴan uwa, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine sabulu, kuma mun gama haɗa muku wannan sabulu. Wanda yake da buƙata, insha Allah zai iya tuntuɓar mu ko akan WhatsApp din kamar yadda muka faɗa 07066677916, ko kuma wato idan ka kan wannan channel din na wannan page namu a Sankawi Yaya Sahabi, zaka iya hawa kan message ka yi mana wato message, za mu ga message ɗinka. Kuma ko a wanne gari kake, insha Allah za mu iya haɗa ma magani kuma mu yi ma waybill ɗinsa, insha Allah saƙonka ya zo ya same ka lafiya. Mu muna cikin garin Kano, insha Allah. Duk a garin da kake a Najeriya kai ko a ƙasashen waje kake ko a ina kake, to insha Allah za ka iya tuntuɓar mu kuma za mu iya tura ma da saƙo. Ya danganta, idan ka yi nisa sosai ka faɗa mana damuwar da take damunka, muka ga muna da iko da damar mu baka gindin maganin da zaka je ka nema don wato ka samu lafiyar jikinka, to insha Allah za mu iya yin haka. Idan kuma ba mu iko, ala ayyi halin dai sabulu dai ya gama haɗuwa. Wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓar mu akan nambar wayar da ta gabata, insha Allah, albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Wa bi hadha alqadri kifaya, wassalatu wassalam ala rasulillah.
Wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kuma yan uwa, ba iyaka abin da ya shafi magungunan gargajiya ake wannan ba. Idan da wata buƙata ma ta abin da ya shafi wani wato mu'amalar rayuwar ɗan adam, to muna yin ayyuka daban-daban wato a dan biyan buƙatar wato bayin Allah. Muna yin ayyuka daban-daban wanda kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, muna daɗa maimaitawa saboda jahilai za su iya yin kallon wani abu daban. To abin da muka sani mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-akhdhu bil asbab, yin riko da asan ka ce asan ka ga wata buƙata, ina so ka yi min saukan alqur'ani ko ka yi min wani aiki, ka ɗauki Qur'ani ka yi min wani aiki, ko ka ɗauki waɗansu asma'ul lahi daga cikin sunayen Allah ka yi min aiki, ka daki aikin don Allah ya biya buƙatar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba laifi ba ne, ai wannan sunansa sababi, kuma shi sababi baya kore imani da yake tsakanin bawa da Allah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka kada jahili ya zo ya ce ai wannan kaza da wai a to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi muke koyi, kuma shine abun koyin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa.